Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. Wani biki kenan a nan Birtaniya domin miƙawa Najeriya tagullanta na tarihi da aka sace shekaru aru-aru da suka wuce. Za ku ga rahoto game da tsananin lalacewar hanyoyi a arewa maso gabashin Najeriya. Mun tuntuɓi wata uwa wadda ta canza aiki ta koma aikin tuƙa babban motar ɗaukar kaya a nan Birtaniya domin ta taimaka wajen magance matsalar ƙarancin direbobin da ake fuskanta a ƙasar. Jami'ar Cambridge ta zama cibiyar ilimi a Birtaniya ta farko da ta maida wata tagullar Benin zuwa ga hukumomin Najeriya. Kwalejin Jesus ce ta miƙa wani zakaran ƙarfe na tagulla ga wata tawaga daga Najeriya a wani biki da aka gudanar a jami'ar a yau. Sojojin mulkin mallaka na Birtaniya ne suka tafi da zakaran karfen na tagulla da aka fi sani da Ukukur a shekarar 1897, sannan suka ba da shi ga kwalejin Jesus a shekarar 1905. An dai yanke shawarar maida zakaran karfen na tagullan ne a shekarar 2019 bayan kiraye-kirayen da ɗalibai suka rinka yi a haka. Shugabar kwalejin Sonita Alin ta bayyana mika wannan zakaran ƙarfe na tagulla a matsayin wani abin da ya dace.
We've had the blessing of this
Mun ci gajiyar wannan zakaran karfen tun shekarar 1905, yanzu kuma muna farin ciki ya koma hannun masu shi, kuma muna fatan Allah ya kai shi lafiya. Muna fata a Najeriya ko kuma a birnin Benin nan gaba, wani yaro ko yarinya masu shekara 10 za su iya kallonsa su yi alfahari da abin da suka gada. 'Yancin ganin gadonsa a ƙasarsu ba abin jayayya ba ne.
To a gobe ne kuma jami'ar Aberdeen a Scotland za ta mika ɗaya daga cikin tagullanta. Hukumomin Najeriya dai na fatan maida waɗannan abubuwa na tarihi zai share hanyar dawo da kayayyaki da yawa na tarihi a ƙasar. Bari mu ji ta bakin ɗaya daga cikin mutanen da ke kan gaba wajen harkar zane-zane a Najeriya, Victor Ihi Kameno.
Well, the Benin bronzes, the importance cannot be
Muhimmancin zakaran karfen tagulla na Benin baya misaltuwa, musamman waɗanda sojojin Birtaniya suka wawashe a shekarar 1897, da kuma la'akari da inda aka ɗauke shi, wanda yana ɗaya daga cikin wurare masu tsarki da za ku iya tunani, wanda shine fadar sarki, da kuma ma'ajiyar kayan tarihi na da tun shekaru aru-aru. Don haka a gare mu ba wai kawai muna ɗaukar su a matsayin tagulla ne ba, ba kawai abin al'ada ne domin al'ada gare mu ba, suna tattare da fa'ida mai yawa, suna kuma da nauyin gaske da ma'ana mai yawa, suna ɗaukar tasiri mai yawa a rayuwarmu.
Of weight in our cosmology.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta dakatar da Sudan daga dukkanin aikace-aikacenta har sai an maido da tsarin mulkin farar hula. Ƙungiyar ta ce juyin mulkin na ranar Litinin ya saba a tsarin mulki. Bankin Duniya ma ya dakatar da agajinsa. Ana kuma ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da juyin mulkin da sojojin suka yi a rana ta uku a babban birnin ƙasar Khartoum. To an yi kiyasin cewa akwai ƙarancin direbobin manyan motoci fiye da 100,000 a Birtaniya, lamarin da ke janyo matsalar rarraba kaya a cikin ƙasar da kuma a faɗin Turai. Alƙalman sun haɗa da dubban direbobi daga ƙasashen mambobin ƙungiyar EU waɗanda a baya suke zama da kuma aiki a nan Birtaniya kafin ta fice daga tarayyar Turai. Ita ma annobar corona ta janyo tsaiko wajen yi wa direbobin manyan motocin gwaji. Mun tuntuɓi wata uwa da ta ci gwajin da aka yi mata na yin tuƙin domin ganin yadda take gudanar da sabon aikinta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Tuƙi wani ɓangare ne kawai na aikinta. Yanzu haka Yasmin Zob ita ce ke kula da babbar mota mai nauyin ton 18, kuma hakan na nufin tabbatar da cewa nauyinta ya dace da titi. Tare da samun sabon lasisin tuƙa manyan motoci, Yasmin na ɗaukar komai kama daga lemon kwalba zuwa kayan ɗakin wanka da kuma abincin karnuka.
Hawan gwajin ba ƙaramin jan aiki ba ne, amma a yanzu na kammala shi, sai hawa hanya kawai.
Yasmin ta kasance 'yar wasan tsallen dawaki ce. Takan tuka dawakin cikin wata babbar mota. Ta yanke shawara tana buƙatar sabon ƙalubale a lokacin kullen corona.
Ina ɗaya daga cikin iyaye mata matasa da ke zama a gida. Ban ma ɗauke shi a matsayin wani aiki ba kwata-kwata. Daga nan kwatsam sai gani da aikin.
Sabon aiki bai kasance mai sauƙi ba. Yasmin tana da 'ya 'yar watanni 20. Ta yarda da cewa zaɓi mafi sauƙi shine zama a gida. A maimakon haka, ta zaɓi yin aiki, amma hakan na nufin yanzu ba ta iya tuƙi mai nisa wanda zai sa ta yi nesa da gida.
Na tashi daga zama tare da 'yata kusan a ko da yaushe da kai ta wurin kula da yara da kuma zuwa aiki na cikakken lokaci.
Yasmin dai na ɗaya daga cikin direbobin da ke samun horo da kamfanin dakon kaya na Bartram ya ɗauka aiki domin sauƙaƙa matsalar ƙarancin direbobi da Birtaniya ke fama da ita a halin yanzu. Amma kamfanin ya yi amannar abubuwa sun fara inganta. Yanzu haka Yasmin Jobs na shirin zana jarabawarta ta gaba domin ta samu ƙarin girma zuwa lasisi mai daraja ta ɗaya, sannan ta samu damar tuƙa motoci mafiya girma.
To a Najeriya kuma, matafiya da ke bin manyan titunan da suka haɗe jihohin Gombe da Adamawa da kuma Taraba arewa maso gabashin ƙasar na kokawa ne kan tsananin lalacewar hanyoyi da suka wato haɗe jihohin uku. Lalacewar titunan da ta fi kafari ne daga garin Billiri zuwa Numan da kuma zuwa Jalingo. Ko da yake gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ba da kwangilar gyara waɗannan hanyoyi biyu a shekarar 2017 kan kuɗi sama da naira biliyan 27, amma aikin na tafiyar hawainiya. Ga rahoton Salihu Adam Usman daga Abuja.
Wannan shine titin da ya haɗe jihohin Gombe da kuma Adamawa da ma wasu jihohin da ke arewa maso gabashin Najeriya. Titi ne da ke taka muhimmiyar rawa wajen shigo da kaya waɗannan jihohi daga sassan Najeriya daban-daban. To sai dai kuma 'yan shekarun nan titin ya lalace matuƙa, inda motoci da ke dakon kaya, tireloli irin waɗannan da ma ƙananan motoci ke shan matuƙar wahala kamun nan su shiga, su ma haka matafiya.
An shafe akalla shekara 7 matafiya na ɗanɗana kudarsu yayin bi ta wannan hanyar. Lalacewar ta fi ƙamari ne tsakanin garin Billiri na jihar Gombe da kuma Gwalam na jihar Adamawa. An kuma yi asarar rayuka da dukiya mai yawan gaske a tsawon waɗannan shekaru.
Muna shan wahala matuƙar gaskiya a hanyar nan. Ma daga nan mararraban Gewa na zuwa Lafiya, mota na fashewa, waye waye na fata ba, akwai da ya fasa injin sama gaba da hanyar nan, wani mai homa. Ni kai da riƙe ma magana na fasa taya, na ci top gaskiya a hanyar ne. Ba ma irin ra'a Asabar kama gaba da hanyar ma ƙarshen ma ta wani gari, ta wani wuri ta cikin gaba da muke zaga mu fita ta wani hanya mu sannan mu tafi Lafiya. Gaskiya muna shan wahala hanyar nan, muna roƙo da taimaka mana ci gaba da gyara.
Muna shan wahala, most especially idan ruwan sama ya sauko, hanya na bacewa. Saboda an ɗauko gyaran hanya ba kalmasa ba, idan mun tashi za mu bi hanya, idan an yi ruwan sama to muna samun matsaloli da yawa. Muna so in dai Allah ya taimaka a gyara mana hanya, shine farin cikin talaka.
Ita ma hanyar Numan zuwa Jalingo fadar jihar Taraba ta kasance a lalace akalla shekara 8 da ta gabata. Mazauna yankunan da hanyar ta ratsa sun yi ta kiraye-kirayen gaggauta gyara ta, ciki har da matakin zanga-zangar lumana. Amma har ya zuwa yanzu haƙarsu bata cimma ruwa ba.
A kowane lokaci ba dama ka ɗauki kaya, mutum ɗaya ma an ka ɗauke shi yana zama maka matsala. Tib yana fashewa, wani lokacin ka hau wani dutse za ka haɗu da wani mota. Especially za a iya tona ramin kwalbet ba a gama ba sai a bar hannu ɗaya. Shi ma muna samun matsala wurin clearing tsakanin mashin da mota ɗin.
Ko da yake an fara gyaran duk hanyoyin biyu tun a shekarar 2017 kan kuɗi sama da naira biliyan 27, amma aikin na laƙai-laƙai. Gwamnatin Najeriya ta bakin sakatarenta na ma'aikatar aiki da gidaje Babangida Hussaini ta ce laka da kuma yanayin ƙasar yankin da ake hanyoyin ne ya sa aikin ke tafiyar hawainiya. Fatan direbobi da matafiya da ke bin waɗannan hanyoyin biyu masu muhimmanci dai shine gaggauta kammala aikin domin ba su damar sufuri cikin sauƙi. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.